Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tun da ya ji takunta ya jiyo gare ta, ai bai iya ɗauke idonsa a kan Iman ba, yadda ta yi azabar kyau ji yake yi kamar ya cinye ta. Har kunya ya bata yadda yake ta faman kallonta. Kunya ce ta sa ta shiga gyara gashin kanta tana tafiya. Hannunsa ta riƙo kawai kunya ta lulluɓe Iman, da ƙyar ta furta, "Your breakfast fa. Ka ga yau ban ga tukwane na ba, ga ragowar tuwo zan ɗumama amma babu miyar, ba tukunya." Murmushi Nadir ya tare da furta, "Na ji a masallaci ana zancen ɓarayin tukwane sun shigo garin nan, sun sace tukwanen mutane. Dan masifa a rasa me za a sata sai tukunya, kai ƙauye ma wata rana ba ta yi ba wallahi." Nadir ya ce, "Allah ya kyauta. Kin ga ba na son tashi, kin ga ba na son tashi, kawo min nan." Abincin ta kawo musu da kansa ya dinga bata, shi ma yana sha a kwaf ɗaya. Spoon ɗaya suka gama cika cikinsu. Ragowar ta fita ta miƙa wa almajiran da ke zama suna karatu a ƙofar wani gidan maƙwabtansu. Fita ya yi, ita kuma karatun Ƙur'ani ta yi tare da addu'o'i, sannan ta yi bacci rana kafin lokacin ɗaura girkin rana ya yi. Bayan wasu kwanaki komai na abincin su Iman ya ƙare again, yayin da hankalin Nadir ya tashi sosai. Ya buga ya buga, ya yi tunanin wani aiki zai yi wanda za a ɗauke shi ba tare da takardu ba, amma ya rasa madafa. Shi ba a birni yake ba, bare ya sami irin ko su restaurant ne a ɗauke shi aiki. Hankalinsa ya kai matuƙar tashi, Iman ma hankalinta a tashe yake. Wata ragowar shinkafa ta samu ta dafa musu fara da mai da yaji. Haka suka ci tare da gode wa Allah. Ba za ta isa su ci har dare ba, babu abincin dare, sai dai su kwana da yunwa. Gab da magariba sai ga Laure ita kaɗai ɗauke da kwano a hannunta. Suka gaisa, Iman ta ce, "Ina su Saibatu, kwana biyu ban gan ku ba." "Wallahi lafiya lau. Wanki da kwali ma muka yi, zuwa jibi za ki gan mu insha Allahu." "Allah ya kai mu." "Amin, ga fura muka kawo miki yau, ita muka yi da yamma." Allah sarki Iman. Sai a ranta ta furta, "Ka ji ‘yan gata masu iyaye. Ba abin da ya dame su, sun ji daɗin rayuwarsu kam. Mu kuwa Allah sarki." Bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Nono ne kindirmo wanda ya gama kwanciya kamar hanta, ga furar a leda daban. Nonon mai yawa sosai, juyewa Iman ta ce, "Na gode Laure, ni ma wata gobe zan zo na yi nar muku insha Allahu." Cike da murna Laure ta ce, "Allah ya kai mu, bari na tafi. Magariba ta yi." Har bakin gate Iman ta raka Laure, furar ta dama musu, sai dai tsiyar babu shuga ko ɗigo a gidan. Tunowa ta tana bin mai shago ₦100 tun da daɗewa ba ta karɓa ba. Ai ba ta wani ɓata lokaci ba ta sa hijab sabo da Nadir ya ce duk inda ya kama fita dole kawai ta je. Wajen mai kantin ta je ta ce Dini, tun kafin ta yi magana ya gaishe ta, ita ma ta amsa. Ya ce, "Hajiya ki haƙuri, na manta wallahi da ₦100n da kike bi na." Iman ta ce, "To tun da ka tuna, dama shuga zan siya na ₦100 kawai, ba ni na ɗarin shi kenan." "An gama Hajiya." Nan take Dini ya bata shuga har da yi mata gyaran na 50, ya ce, "Ga Hajiya, na ƙara miki na 50 saboda kawaici da kika yi min. Kina bi na bashi amma baki taɓa tambaya ta ba. Da a ce wasu ne a garin nan ko kwana kuɗinsu ba zai yi ba. Za a dame ni. Allah ya kyauta," cewar Iman. Sannan ta tafi gida ta sa wa fura shuga, sauran shuga ɗin ta adana. Nadir tun a gida yana son fura. Yana dawowa furarsu suka sha suka ƙoshi. Cikin tsakiyar dare Nadir ya tashi Iman suka yi nafila da karatun Ƙur'ani. Tare da addu'o'insu suka faɗa wa Allah buƙatunsu. Sannan suka kwanta bacci. Sam Nadir ya kasa bacci, zaune ya tashi yana ta tunanin gobe me za su ci. Yaya za su yi? Juyawa Iman ta yi domin sake rungume mijinta. Sai ko ta ji wayan. Miƙewa ta zaune ta gan shi a zaune tsakiyar bed, hawaye yana zubo masa a saman kumatu, yana tuna rayuwarsa a baya. Iyayensa yanzu idan Abba ko mama ɗaya ya mutu fa, ko shi ko Iman. Ya tuna irin kuɗinsu, ga shi da ilimin digiri da masters, ga karatun Iman ya tsaya ta dalilinsa, ga talauci sun ƙare a ƙauye, ga uwa uba baya iya saduwar aure da ita. Ba su da lafiya, tunani yake gobe me zai ba wa Iman ta ci.
Yau abin da ya fi ƙarfi shi ne ya fi ƙarfinsa. Dama yau babu kaya a jikinsu, Iman sai pants, shi kuma sai boxers. Jin motsin Iman ya sa ya jiyo da sauri ba tare da ɓata lokaci ba ta rungume shi ganin yana hawaye. Sai ita ma ya bata kukan. Amma ta danne a hankali ta ce, "Yanzu baby kana haka, ni me kake so na yi kenan? Damuwarka ɗaga min hankali take yi, kai nake gani ina jin ƙwarin gwiwa a rayuwa. Kai ne mai sa ni nishaɗi, kai fa kake sake tuna min da Allah ya fi mu sanin komai. Shi ke bayarwa, shi ke hanawa, ƙaddarar mu ce. Don Allah ka yi haƙuri, komai zai wuce, babu abin da ya zo duniya ya zauna." Haka Iman cikin tausasawa ta dinga masa nasiha har ya ji sanyi a ransa. Kwanciya ta yi tare da ɗaura kanta saman albarkatun ƙirjinta. Lafewa ya yi, hankalinsa ya kwanta. Hannunta ta ɗaura masu taushi a fuskarsa ta share masa hawayensa tana lallaɓa shi har suka yi bacci karo na biyu. Da safe bayan sun gabatar da sallar asuba da addu'o'insu, bacci suka koma. Ga babu abin da za su ɗora. 8 na safe Iman ta lallaɓa tare da zare jikinta, ko wanka ba ta yi ba. Ta faɗa bedroom ɗinta ta shiga bincike ko za ta tsinci kuɗi. Ko ta yi ajiya ba ta sani ba. Sai da ta duba ɗakin nan kaf ba ta samu ko sisi ba. Torchlight ta ɗauko tare da haske ƙarƙashin bed ɗinta ta hango wata ₦100, amma yagaggiya ce ta rabe gida biyu. Murna Iman ta fara, nan take ta ɗauko gum ɗinta ta manne ₦100n. Ba ta bi ta kan Nadir ba. Ta fito daga gidan kenan ta ci karo da Usaiba ta ɗauke da wani flask na ruwan zafi mai kyau. Ɗaya hannun kuma ɗan ƙaramin flask ɗin abinci ne a hannunta. Iman tana murmushi ta ce, "Usaibatu, ina za ki je da sassafe haka?" "Wallahi yau girkin 'yan gayin nan da kika koya mana muka yi. Ni da su Laura, shi ne muka ce bari mu kawo miki ke ma ki karin safe da shi. Ki ji ko mun iya?" Iman Allah ta yi wa godiya ta ce, "Wato Allah baya hana ka abinci." Godiya ta dinga zuba wa Usaibatu. Usaibatu ta ce, "Yo mene na godiya? Ai mu abin da kika yi mana ba za mu manta ba. Haka Nadir ma ya dinga mana alheri da iyayenmu. Wallahi kin fi su Kamla da suke ‘yan uwanmu. Ai muna tare, za mu zo da yamma. Sai na tafi da flask ɗin." "Okay," Iman ta furta. Ta shige gidanta, Usaibatu ta koma gida. Farin ciki ya ishi Iman, wanka ta fesa ta cakare cikin wani black jeans wanda ake kira da crazy. Pencil baki ɗaya wandon a fatattake yake. Da ‘'yar rigarsa ƙarama green, gashinta ta gyara sosai tana ɗan ƙamshinta kasancewar babu turaruka yanzu sai ɗan turaren da ya rage musu. Pickup ta sa baƙa ta yi matsiyacin kyau kamar a Turai. Ta fito tana shirya dining, Nadir ya fito sanye cikin ‘yar ɗangalalliyar jallabiya brown. Ga ta fitet irin da ka gan shi ka san babu kuɗi. Amma ta yi masa kyau a hakan, komai ya yi kyau yake masa. Iman tana kallon sa ta san ya yi wanka. Murmushi suka sakar wa juna, ya ce, "Me zan gani haka? Ina kika samo wannan fa? Na san dai ba mu da ko ƙwayar gero a gidan nan." Iman ta ce, "Yanzu na tsinci ₦100 a ƙasan bed ɗina, ta yage ga ta tsohuwa. Haka na manne ta na tafi siyo mana koko da ƙosai. Kwatsam sai na ci karo da Usaibatu. Ta kawo min wannan, wai girkin da na koya musu suka yi. Shi ne aka kawo min na ci na ji." Murmushi ya tare da furta, "Yaran nan sun san mutunci. Allah ya kawo min dama kafin su yi aure insha Allahu. Ni zan musu kayan ɗaki na gani na faɗa. Ga su da shashanci amma akwai sanin ya kamata." A dining ya zauna tare da buɗe flask ɗin tea, ya ga kunun gyaɗa lafiyayye. Ɗaya flask na abincin ya buɗe ya iske doya da ƙwai da mai yawan gaske. Iman ta ce, "To ga ₦100n nan da ta sha manni, ka siyo mana suga na 30." Ba musu ya karɓa ya je ya siyo, suka ci suka ƙoshi suka rage ragowar. Za su ci da rana, ya zama sai dai kawai su nemi na dare. Kamla ce ta fito da gudu tana sheƙa amai ba ji ba gani. Matan gidan suna kallon ta babu ko tausayi suka saki shewa. "He, shege Kamalu ya ɗura mata abin." Kamla ɗakin da ta shige tana layi ta faɗa saman bed ɗinta. Ƙwas kake ji ta buge ƙafarta da ƙarfen gado. Ihu ta sake saki daidai lokacin Kamalu ya faɗo ɗakin kamar ɗan ƙwaya ya ce, "Ke, don uwarki an ce kin yi amai, to me kike nufi? Ciki ne da ke ko me? Don uwarki da ke nake magana." Kamla bala'i ya ishe ta, cikin ƙaraji ta ce, "Cikin ne sai me? Ka kahe ni, shege tsinanne. Don uwarka kai ma." Tana zagin Kamala a kunnen uwarsa. Kamalu saboda takaici.
Ya kwarara ihu ga baki ɗaya matan gidan suka afko ɗakin baki ɗaya. Babar Kamalu ta ce, Alƙur'an ina jin ta a kunne na ta zage shi, sannan ta ambato sunana na gaskiya ta gabza min zagi. Kuka ta saki ta ce, ni gwaggo an aura min jaraba, na ga ta kaina, wayyo wayyo. Nan take matan gidan suka rufar wa Kamla da duka ta ko'ina, sai da suka yi wa Kamla jina-jina, sannan suka bar ta nan yashi a ƙasa tana kuka. Gwaggo ta ce, iya shege a gidan nan yanzu kika fara gani. Kin san kuwa kaf garin nan me ake kiran gidan nan da shi? To sunan gidan nan Lagos. Da kin ce a kai ki Lagos a garin nan, to gidan nan za a kawo ki saboda yawan mutane da halaye na banza iri-iri. Kowa da halinsa marar kyau, kowa da matsalarsa ta rashin mutunci. Abin kunya kullum cikinsa muke kala-kala. Ki jira Kamla a hankali kuma kwanan nan za ki ga dalilin kiran gidan nan da Lagos. Yanzu kin samu ciki. Ba daga yau wasan zai fara, wallahi sai kin sha mamakin abin da baki taɓa gani a duniya ba. Kar ki yi zaton gidan nan ba mutane da yawa, to za ki fara ganin mutane sababbi. Kamalu ya nuna ta da yatsa tare da furta, don uwarki Hajiya Turai, gobe ki sake zagin uwata ki ga yadda zan haɗa da ke da uwarki mai dattin ɗankwali. Kamla tana daga kwance ta ce, ka zagi ubanka Malam Bala mai almajirai. In Allah ya yarda sai ka zama gurgu gobe, Allah ya isa shege mugu. Zan kama ki sai kin maimaita abin da kika faɗa. Kar ki yi zaton haka kawai na auro ki, fansa zan ɗauka abin da mahaifiyarki ta yi min. Da mamaki Kamla ke tambayar kanta me mamanta ta yi wa Kamalu har yake ɗaukar fansa a kanta haka. Kamla a ranta ta ce, lallai rashin yafiyata ya jawo min. Ba na yafiya, yau gashi an kasa yafe wa uwata. Wato da a ce ina yafiya ni ma da Allah ya sa an yafe mana. Cikin ƙaraji ta furta ƙarya kake. Cikin ƙaraji ta furta, ƙarya kake. Iman mu ƙarya kike yi. Iman muguwa ce, ke ce kika sa Nadir ya sake ni, ba zan yafe ba. Hajiya Turai kwance take kashirɓan a gadon asibiti. ‘Yan uwanta suna kusa da ita, tana suma ana shafa mata ruwa tana farfaɗowa. Yayin da likita ya tabbatar musu zuciyar Hajiya Turai ta kamu da ciwo kaɗan, sai an dage za a samu ta warware. Baban Kamla yana gefe yana faɗa ya ce, duk abin da ya same ki Hajiya, ke kika jawo, ke kika lalata min yarinya da halayen banza irin naki. Ga shi ƙarshe abin da ya same mu gabaki ɗaya. Kun cuce ni, kun jefa ni a damuwa. Yanzu wa gari ya waya. Ta sami yaro na kirki ta tsaya, ta yi biyayya abu ya gagara. Wannan me kenan? Allah ya kyauta, amma kun zalunce ni, ina zama na lafiya kun jefa ni cikin ɓacin rai. Ko banza yanzu ni ne a damuwa, ita ta ɓace, ke kin kamu da cuta. Ai dole ni ne a wani hali. Da rana kuwa, Iman da Nadir ragowar abincin da Usaibatu ta kawo musu suka ƙarasa shanye kunun gyaɗar da doya da ƙwai. Ba su wani ƙoshi ba amma sun rage zafi, suna tunanin me za su ci da dare. Iman ta gama gyara gidan yana sheƙi. Garwashin wuta ta samo a maƙwabta tana turare bedroom ɗinsu. Nadir yana falo a kwance yana game da ‘yar ƙaramar wayarsa. Su Laure suka ƙwanƙwasa ƙofa. Usaibatu ta ware murya tare da furta, masoya a saita kai kafin mu shigo. Nadir yana dariya a ransa ya furta, Allah sarki, ba su san ba mu da lafiya ba. Da kansa ya buɗe musu ƙofa da flask ya gansu guda biyu riƙe a hannunsu. Lawa ta ce, wow, angon Iman kana sha'aninka. Wannan jallabiyar fa ita ba doguwa ba ita ba gajera ba. Ta gayu ce, cewar Nadir. Iman ce ta fito ta sha ƙananan kaya, wandonta ɗan iya mazaunanta ya rufe. Purple mai zanen baƙi, cinyoyi a waje masu kyau da ƙiba, ga hips. Masha Allah, ga ta fara, rigar jikinta ko cibi bata rufe ba. Su sai bata sai binta suke yi da kallo amma suka ga ko a jikin Iman. Tana gama komai ta dawo falon cike da tafiya cikin wani salo na burge mai gida. Gabaki ɗaya jikinta motsawa yake yi, musamman mazaunanta ita ke yi. Amma su Laure ke jin kunyar. Kusa da shi ta nema ta zauna daram, game ɗinsa yake yi da gani ka san sun saba hakan. Iman ta musu sannu da zuwa suka gaisa. Laure ta ce, Iman, Iman tamu ta Nadir, ikon Allah, mai ƙauye mai birni. Kaga ta Nadir, kowa ya ja da ke ƙarshensa ba zai kyau ba. A ƙwace samarin ƙawaye ba komai ba ne a wajen ki, kishiya ma don ubanta.
Ta buga da ke ta kwana cikin masifa. Dariya suka dinga yi har Nadir. Jimala ta ce, "Iman, ke har yanzu sai soyayya ake ta zubawa amma babu certificate na aure. Ya kamata mu ga ribar ku ta aure, ki santalo mana yaro ko yarinya kyakkyawa." Usaibatu ta ce, "Ko dai ta 'yan birni kike yi ne family planning dan kar ki haihu da wuri sai kun da gargaje amarci." Murmushin Iman ta ce, "To Allah bai kawo ba, ya za mu yi, ai komai lokaci ne. Ga shi har kun kusa fin shekara guda da aure babu labari. Iman, ina tausayin ki." Da zama ya juya. Da zama ya juya, "Wallahi matuƙar baki haihu ba, Nadir kishiya zai miki. Maza ba mutunci suka sani ba, ihe. A gaban nawa za ku zuga min mata, ka ga yara?" Nadir ya furta. Dariya suka yi sosai yadda Nadir ya yi kamar yaro ƙarami. Flask ɗin suka miƙa wa Iman tare da furta, "Gashi nan miyar egusin da kika koya mana muka yi da sakwara." Iman tana murna tare da godewa Allah a zuciyarta, dama yunwa suke ji babu abincin ci. Sun daɗe suna hira, Iman ta rasa me za ta ba su don ganin ta kyautata musu, amma ba ta hango ba. Gab da magariba suka ce za su tafi, Iman ta ba su kwanukansu na safe suka tafi da shi. Tare suka fice da Iman da Nadir suka raka su, Nadir ya wuce masallaci. Yau Iman ba ta sallah, period take yi. Tsayawa ta yi a bayan masallacin tana game a waya. Nadir kuma ya shiga masallaci sallah. Mutane sun daɗe da gane Iman, dama har masallaci take rako mijinta ta jira ya yi sallah su tafi gida tare. Ba ƙaramin burge mutane take yi ba yadda kowa a ƙauyen ya san Iman da yadda take kula da mijinta. Guri ta samu a dakalin ƙofar gidan wasu wanda ke kallon masallacin tana game har Nadir ya sallar isha'i ya fito tare da ƙarasowa inda take. Salama ya mata ta amsa, hannunta ya riƙe tare da miƙar da ita tsaye. Hannuwansu riƙe da juna suka koma gida. Ko da suka dawo gida, sakwara da miyar egusin su Laura suka ci. Nadir Allah sarki, sabo da babu kuɗi. Saboda babu kuɗi ba a ci a ƙoshi, har mugun daɗin girkin ya ji. Yana santi ya ce, "Kin kyauta da kika koya wa yaran nan girki. Ai daga jin ɗanɗanon girkin na san ke kika koya musu." Iman tana lashe hannu ta ce, "Ai ko ka ga ƙwaƙwalwa gare su. Girkin kamar ni ne ma." Nadir ya ce, "Ina gaya miki hajiyata. Ga sakwarar ta yi laushi ta daku sosai. Miyar kuma babu yaji," cewar Iman. "Ga mai bai yi yawa ba, babu cutarwa," Nadir ya furta yana kurɓar ruwa yana sosa ƙeya. "Yau sun burge ni." Iman ce ta farga da irin santin da Nadir ke yi. Fushi ta kishi ya cika mata zuciya, nan take ta ɓata fuska. Kamar za ta yi kuka, a fusace ta miƙe za ta tafi bedroom ɗin. Sai lokacin Nadir ya tuna da ɓarin zancen da ya ai cikin zafin nama ya bi bayan Iman. Yana ƙwala mata kira, "Beauty na, beauty, ki saurare ni." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.